قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashan Sunna TV, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi cikin yarda da iko ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara gane fuskokinmu a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato A San Gaskiya da Ɓata, wanda shiri ne wanda kan tattauna dangane da abin da ya shafi addinai, musamman ma addinin Musulunci da addinin Kiristiyaniti. Idan mai sauraro na biye da mu cikin wasu darussanmu da suka gabata, mun tattauna da wani bakon malami, wato Sheikh Shehu Usman Abubakar daga jihar Kebbi. To Allah da ikonsa, wannan darasin ma namu na yau tare da shi muke. Mun sake gayyato shi akan wani darasin ta daban. Kafin mu ji menene darasin, barin juya don in marabci wannan bako namu mai albarka. Akaramakallahu Malam Shehu Usman Abubakar, muna yi maka maraba da amsa gayyatar mu.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, in ba ku manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tattauna ne dangane da alaƙar da ke tsakanin littafin Bible da littattafan da suka gabace shi. Idan mun ce littattafan da suka gabace shi, wato littafin Attaura da Zabura da Injila su ne littattafan da suka gabace shi, kuma akai muka tattauna. To da ikon Allah yau kuma cikin iko da yardan Ubangiji za mu tattauna ne akan littafin da ya zo bayansa, wato littafin da ya zo bayan Bible ɗin, shine sai mu ce alaƙar Bible da littafin Alƙur'ani mai girma. Allah shiga fata malam, kaji darasinmu na yau.
To akramakallah.
To sai dai masu kallo da sauraro, in ba ku manta ba, akwai abin da ba mu cika shi ba a wancan darasi da ya gabata saboda ƙarancin lokaci. Don haka za mu bi yanzu, in mun cika ce shi sai kuma mu ɗora akan darasinmu na yau. A karmakallahu, a wancan karo mun yi batun shin Bible sauƙaƙƙe ne daga Allah? An kawo hujjoji da dalilai da abubuwan da ke warware juna a ciki. To da tambayan da mai sauraro zai so ya san amsansa. Wani mizani ne ko ma'auni za mu bi mu gane cewa abin nan ba haka ba ne, ma'ana ba sauƙaƙƙen ba ne daga Allah?
Na'am, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ma tawfiqa illa billah alaihi tawakkaltu ilaihi unib. Wa ba'd, masu kallo da kuma sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da tambaya ta gabata, wato wane irin ma'auni ne za mu yi amfani da shi wajen tantance haƙiƙa ko gaskiyan cewa a littafin nan na Bible ko ma Ƙur'ani shi kan shi cewa daga Allah yake ko kuma ba daga Allah ba ne.
Haka ne.
Wato saukakke ne daga Allah. Ma'ana wani ma'auni za mu amfani da shi na tabbatar cewa shi Bible ɗin nan maganan Allah ce ko kuma a maganganun wasu mutane ne, ko kuma cewa shi Ƙur'ani ɗin nan maganan Allah ce ko kuma maganganun wasu mutane ne. Madalla. To a cikin wannan akwai aya a cikin Bible. Tana cikin wasiƙa ta biyu ta Timoti a Sura ta 3 aya ta 16 zuwa ta 17. Wadda take cewa dukkanin littattafai wato saukakku ne daga Allah, ko kuma magana ce ko wani abun nan wahayi ne. Wahayi kenan, abun da yake ya sauko daga Ubangiji zuwa ga mutane domin gyara ga kurakuran mutane da sake tsara su akan aza su kan hanya, abun da tabbatar da haƙiƙa da kuma tsoron Allah. Wannan shine saƙon da wannan aya take karantarwa.
Kenan dukkanin littattafai saukakku ne daga wurin Allah, sannan maganan Allah ce, wato inspiration ne na Allah wanda yake ba bayansa domin gyara ga mutane da Allah su hanya madadaciya, sannan da cimma tsoron Allah ga mutane.
Mm. Mm. Mm.
To in ko magana dukkan abin da ke cikin littafin maganan Allah ne, to kenan ba za a samu saɓani a cikin shi ba.
Haka ne.
To wannan idan muka muƙarna shi da ayan Qur'ani kuma cikin sura ta 4 aya 82 a Qur'ani, Allah yake cewa afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, cewa su wato mutane ba za su yi tuntuni akan Al-Qur'ani ba, da dai a ce Qur'ani littafi ne da ya zo daga wani Allah, wato wani wanda ba Allah ba kenan, da a ce mutum ne ya rubuta shi, ko da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shi, ko wane ne ya rubuta shi, in dai ba Allah ba ne, to da an samu ikhtilafat a cikin shi, za a samu saɓani da yawa a cikinsa.
Mm. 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 Saɓani. Mm.
Bi ma'ana kenan duk littafin da bai zo daga wurin Allah ba na iya samun saɓani.
Haka ne.
To wayannan ayoyin guda biyu mukan ɗaura su a matsayin wato wani mizani, wani ma'auni wanda za mu iya auna shi littafi kowane iri ne da aka raya cewa daga Allah ya zo.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Duk littafin da aka raya cewa daga Allah ya zo ana iya amfani da shi a wannan ɓangaren, da ana amfani da wannan ayoyin wajen tantance gaskiya haka ɗin.
Mm. Haka ne.
To a wannan za mu aza shi ga Bible kenan, shi kan shi da yake shi muka tattauna akan shi a wancan lokaci.
Eh, eh, ƙwarai.
To mun yi maganganu da yawa wayanda suka tabbatar da cewa lallai abin da ke cikin Bible ne zuwa maganar Allah ba ne.
Na'am.
Kamar abin da ya shafi irin tozartawa da walakantawa da aka wa annaba, ɓatanci da aka wa annabawan Allah, irin su Annabi Lutu, irin su Annabi Dawuda, irin su Annabi Nuhu da aka ce ya yi rawa tsirara gaban ɗansa, ɗansa ya ga tsiraicinsa wanda yake cikin Farawa Sura ta 9 aya ta 21, irin Annabi Dawuda da aka ce ya yi zina da matan maƙwabcinsa, ya yi zina domin kuma ya sa aka kashe maƙwabcin domin ya aure ta, kamar da yake cikin Sama'ila na biyu Sura ta 11 aya ta 1, kuma aka ce Ubangiji ya azabtar da shi, wato ya mai kamar hukuncinsa tun abin da ya aikata ta hanyar kuma fitar da matansa ya ba maƙwabcinsa shi ma ya zina da su abun nan a fili.
Mm. Ɓatanci da ƙage ƙwarai. Mm. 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 Subhanallah. Mm. Subhanallah. Mm. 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 Da su a fili. Mm.
Shi ma wannan a cikin Sama'ila na biyu Sura ta 12 aya ta 10, wa'annan abun wadihin abu ne, wadihin abu ne, wato abu ne bayyananne.
Mm.
Haka ma a cikin Sama'ila Sura ta 6 ta 20 kuma an gaya mana Annabi Dawuda ya fito ya yi rawa gaban al'umma kuma gaban Ubangiji a tsirara.
Subhanallah.
Duk wa'annan abun nan kaga, sannan ba shi ba ai harta da shi Juda, wanda a tarihi shi Juda kusan in ce ‘ya'yansa ne suka haɗa wanda ake ce mai Yahudawa, wato Bani Isra'ila, Jew kenan,
Eh. Na'am. Mm.
ƙarƙashin lineage na Ishaqa, wato nasab abun ga zuriyar Ishaqa.
Mm.
Ƙarƙashin zuriyar Ishaqa aka samu shi Juda ɗin, ƙarƙashin sa aka samu wayannan ƙabilun na Yahudawa guda 12.
Mm.
To shi wannan Juda ɗin shi kan shi a bayani da ke zuwa a Bible a cikin littafin Farawa har yanzu Sura ta 28, ta 38, in ka fara karantawa daga aya ta 1 har zuwa aya ta 29, za ka samu labarin abin da ya faru da wannan Juda.
Mm. Na'am.
Wato ya yi zina da matar ɗansa,
Subhanallah.
wato shi ne daughter in law ɗin shi, don ta canza kama, abu ya faru a tsakaninsu sai ya yi tafiya shi kuma Juda ɗin, sai ta san garin da zai je, sai ta canza kama ta sha lulluɓi ta koma kan hanya inda zai bi ta zauna.
Mm. Mm. To. Eh.
To kaga inda ɓatancin yake a nan shine, da dai shi Juda ɗin baya da zina a zuciyan shi, da a ce mutumin kirki ne, da duk abin da ta yi ba ruwan shi zai wuce ne.
Eh, a ce mutumin kirki ne. Mm. Eh, ƙwarai tunda ba.
To amma da ya same ta wurin sai ya neme ta, bai gane ta ba saboda ya yi tsammanin wata karuwa ce, to kenan yana neman mata kenan, kaga ma'ana kenan.
Mm. Eh. Eh, haka ne. Eh.
Saboda haka sai ya neme ta. Bayan ya neme ta har suka yi ƙa'idan za shi bata a waton dabba ɗaya cikin dabbobinsa, tunkiya. To suna wannan maganan a lokacin ba wannan dabbar, ta ce to ya ba da wani abun da za ta riƙe, idan an kawo dabbar sai ta ba da.
Eh.
Lokaci ya ba da wasu alamomi nashi wanda ya haɗa da sanda da wani kaman tambari nashi wanda suke da shi kowa ya san shi, ta riƙe cewa idan an kawo wannan dabbar za ta ba da wa'annan.
Eh.
Ya saru da ita ta koma gida. Ko da aka zo a kawo dabbar ba ta wuce. Aka neme ta sama da ƙasa, aka tafi mutanen garin Ina wata mata da ke zama nan tana karuwanci a wurin? Sai suka ce ai su ba san da wata mata wurin ba.
To.
Sai gane wannan waton set up ne, kamar an haɗa masa wani an shirya abu ne.
Eh, shiryayya ce. Mm.
Su sai ya ƙyale. Sai da ya koma gida sai samu labarin matar ɗansa fa tana da ciki.
To. To.
Har ya sa a ɗauko ta a mata hukunci irin na kisa.
To, kuma ta tafi da alamun nan a hannunta dama.
Sai ta dawo ta ce to ai mai wa'annan abubuwan shi yake da ɗan, sai ya gano cewa shi ne. Saboda haka ita wannan matar aka barta ta yi ‘ya'ya guda biyu a wannan cikin, ta yi tawaye ne.
Mm. A wannan cikin.
Ɗan na biyu shi ake ce ma Paris. Shi wannan Paris ɗin kuma shi ne uba ga Annabi Dawuda. Annabi Dawuda shi ne ɗansa na tara.
To.
Wannan magana ita kuma tana cikin littafin Ruth Sura ta 4.
Eh.
Za ka iske bayanin gaba ɗaya cikin Sura ta 4, ana bayanin wannan alaƙa tashi da kuma ‘ya'yansa, zuriyarsa. Daga ciki akwai Annabi Dawuda, shi ne ɗansa na tara.
Mm.
To kaga zargin ya fara kenan tun daga kakansa shi Annabi Dawuda har yanzu shi ɗin da ake cewa shi ne uban Yesu Almasihu, to shi ma gashi an zarge shi da zina da matan makwacinsa.
Eh, haka. Mm.
To mun yi bayani akan irin wayan ga ɓatance ɓatance da zaka samu a cikin shi ainihin Bible, sannan da irin kalmomin da aka faɗa na bayyanar da al'aura irin ta mace,
Eh. Mm. Mm. Mm.
na ɓata tarbiyyar 'ya'ya da al'umma. Duk wannan dai muka ce ba magana Allah ba ne, don magana Allah ba za ta kasance tana irin wa'annan abun nan bayanan ba.
Mm. Mm. To Allah shi gafarta malam, me yasa ɓatancin su yayi yawa akan Annabi Dawudan nan?
To waton zan ce ba magana ce ta wai ƙasƙantar da girman shi ba, iyaka dai rashin ladabi ne ga ainihin marubutan da mabiya addinan, wato ba su tarbiyya ta ladabi zuwa ga annabawan Allah subhanahu wataala.
Mm. Mm.
A musulunci, mu musulunci bai damu irin wannan ba, kuma girmama su aka ce mu ko mu imanin da su.
Ko kusa. Mm.
A Qur'ani ya tabbatar da haka a cikin sura ta 2 aya ta 136 da kuma sura ta 3 aya 84.
Haka.
Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna.
Haka.
Saboda haka Qur'ani ya ce mu imanin da su, mu ba su girman su, mu respect nasu matsayin annabawan Allah kuma zaɓaɓɓen mutane.
Mm.
To amma sai gashi abun ban mamaki, don ka ƙara tabbatar da wannan ba magana Allah bace, sai ga annabawan Allah su ne ake walakantawa, su ne ake wa ɓatanci, ana danganta ɓatanci kuma da annabawan Allah.
Mm. Mm. Mm.
To sai mu ce wannan idan muka aza akan wancan mizani, shi wancan mizani na magana akan saɓani.
Haka ne.
To da za ka duba waton kowane addini, littafinsa shine ma'auninsa.
Mm. Haka ne.
Saboda wannan littafin shine ake kula cewa Allah ya saukar da shi domin a yi shiryar da al'umma zuwa ga abin da yake so kuma yake da shi.
Haka ne.
To sai mu duba littafin Bible shi karan kanshi. Marubutansa daban-daban ne, kowane Bible na da marubutansa.
Mm.
Tunda akwai different versions na Bible daban-daban, kuma kowane da marubutansa kuma da abin da suka yi rubuta matsayin comments kan abin da suka rubuta.
Haka ne.
To ka duba Revised Standard Version na 1952, a cikin appendix nashi sun sa wani title wanda suka sa ma wato wani matashiya, Eh, fihirsa na can bayan shahi.
Mm. Mm. Appendix kaman fihirisa kenan za a ce ko? Eh.
To suka sa wata matashiya suka kiranta The Books of the Bible. Shi a title ɗin matashiya kenan, wato littattafan Bible.
Mm.
To a cikin wannan The Book of the Bible ɗin, The Books of the Bible ɗin da suka kawo, sun kawo bayanai kan wasu littattafai a cikin Bible, kamar Sarakuna na farko, Sarakuna na biyu, Isma'ila na farko, Isma'ila na biyu, sannan da wato abin da suke ce ma Chronicles na farko, na manta fasarar shi da Hausa, shi kuma na farko.
Mhm. Mm. Na'am.
Wa'annan da ganin ɗin, sannan kuma da wa abun nan littafin Jonah da littafin Job, wa'annan gaba ɗaya suka ce ba a san wane ne author su ba, ba a san waye mawallafin su ba. Wato kenan the authors of these books are unknown, ba san da su ba.
Mm.
Wannan rubuce yake a cikin Bible ɗin, suka rubuta wannan da kansu.
Na'am.
Cewa wa'annan littattafan na liso First King, Second King, First Samuel, Second Samuel, First Chronicle da Job da kuma Jonah, wa'annan littattafan ba a san who is their author. Kaga wannan magana ta farko kenan.
Mm.
Sannan aka dawo aka ce a the Book of Ecclesia shi kuma it is doubtful, ana shakkunsa, Ba a san wa ke da shi ba, shi ma ana shakkunsa. Sannan ka dawo suka ce abun nan, the Book of Malachi, nothing is known about the Book of Malachi. Ba a san komai game da shi ba. Wancan is doubtful, wannan ba a san komai game da shi ba, wayancan kuma ba a san waye wallafa su ba. Sai ka dawo kuma ƙasa ka duba littafin Ruth, aka ce author shi is possibly Samuel.
To.
Watakila Samuel ne.
Eh.
Ka gani ko?
Ba tabbas.
Ka ga Book of Ruth an ce watakila author shi Samuel ne. Sannan shi kuma da abun littafin Esther, shi kuma suka ce abun nan author shi, abun nan suka ce is perhaps Samuel. Shi ma dai watakila ne. Kaga wa'annan littafai, a Book of Jude, Book of Ruth, wannan is perhaps Samuel, wannan is possibly Samuel. Sannan wa'ancan littafan ɗin da na faɗa farko gaba ɗaya, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel, First Chronicle, the Book of Esther, the Book of Job and the Book of Jonah, su ba a san waye author su ba. To in ka duba wa'annan littafan gaba ɗayansu sun yi kusan kashi 1 bisa 3 na littafin Tsohon Alkawari.
Haka ne.
Sannan bayan haka nan wanda suka ta'allaka suka danganta shi da Annabi Musa cewa those are the books of Moses. All the Christians believe that the first five books of the Old Testament, wato littattafai biyar na farko na Tsohon Alkawari, littafin Farawa, littafin Fitowa, da littafin Lissafi, da Kubawar Shari'a, da kuma Firistoci. Wa'annan guda biyar ɗin su ne littattafan da suka yi imani Annabi Musa ya rubuta. Ka gane? Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus da kuma Deuteronomy. Wayannan guda biyar su ne aka ce Annabi Musa ya rubuta. To in shi ya rubuta kuma sai mu duba cikin littafin na biyar, shine Kubawar Shari'a, Deuteronomy. A sura ta 34 aya ta 5. Annabi Musa da aka ce ya rubuta littafin, shi da kanshi ya gaya mana cewa Moses died in the land of Moab. Kuma he died at the age of 120. Shi ya rubuta littafin kuma yana gaya mana shekaran da ya mutu da kuma inda ya mutu.
Yawwa, dama abin da zan tambaya, in sun ce shi ya rubuta, a ciki babu tufka da warwara?
To. To ga shi ya rubuta. To yanzu abun mamaki a nan shine kai za ka wallafa littafi sannan ka gaya mana inda ka mutu a sannan shekaran da ka mutu, ko kana shekaran da ka mutu, ya za ka kasance?
Shekarun mutuwanka, eh, da gurin.
To wannan tanakuli ne wanda ba wani pastor, ba wani reverend father, bishop, born again or dying again Christian, hot gospeler wanda zai iya gaya maka ko kuma shi walwale maka wannan matsala. Da za ka je ga sura ta 4, abin nan aya ta 7 a cikin littafin Farawa, shine Genesis, ka duba tarihin Annabi Dawud, Annabi Adamu da Hawwa'u da 'ya'yansa da ya haifa. A duniya gaba ɗaya su biyu aka fara halitta, Annabi Dawud da Hawwa'u cikin mutane.
Adam. Adam.
Annabi Adamu da Hawwa'u. To wayannan bayin Allah kuma suka haifi 'ya'ya guda biyu, Cain da Abel, shine Kabila da Habila.
Na'am.
Wayannan guda biyu, Cain and Abel, saboda kowannensu wannan yana sana'a ta noma, wannan yana sana'an kiwo. To shekara ta ƙare ana kawo abin da aka ce ma burnt offering a ba Ubangiji, kamar zakka. Saboda haka wannan ya kawo dabbobinsa, wannan ya kawo abun nomansa.
Amfanin gona, yes.
To sai Ubangiji ya karɓi wannan mai dabbobin. Ka gane? Waton na Abel, sai bai karɓi na Cain ɗin ba. To shi yasa shi kuma Cain ya samu ɓacin rayuwa sai ya kashe shi Abel ɗin ɗan uwansa.
Eh.
To bayan ya yi wannan kisa sai irin jin ya yi laifi ya kama jikin shi.
Eh.
Sai ya sheƙa. Ka ganin suna su huɗu, yanzu ya kashe ɗan uwan, sauran su uku.
Saura su uku.
So ganin ya yi laifi sai ya tsere ya koma can inda Bible ya kira da East of Eden, in a wandering land. Sai Bible ya ce da ya je can sai ya aure. To sai ka tambayi waye aura.
Ya auruwa. To ai shi ɗin.
Ka tambayi kowane Kirista, kowane pastor ya maka bayanin da ya koma can waye aura. Su huɗu ne a duniya. Ya kashe ɗayan, sauran su uku. Ya tsere ya je wani wuri ya zauna kuma sai ya aure a can, waye aura? Aljana ce ya aura ko kuma mala'ika ce ya aura ko kuma to waye aura? Kaga wannan tanakul ne wanda ba mai hukunci shi a cikin littafin Allah, ba za ka samu wannan ba.
Haka ne.
To duk da haka dai ba mu isa zuwa ma'aunin ba.
To.
Saboda ma'aunin da ake tambaya yana magana ne akan ikhtilafat, wato saɓani. Walau kana min inda ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. In dai ba wurin Qur'ani littafi ya zo ba, ayin ba wurin Allah littafi ya zo ba, bi ma'ana in ba Allah ne ya saukar da littafi, to kowane irin littafi ne ana iya samun tunka da walwala a cikin shi.
Haka ne.
To sai mu duba shin akwai tunka da walwala a Bible ɗin ko ba shi.
To, shi ɗin ne.
To idan mun samu akwai tunka da walwala, to sai mu ce wannan ba maganar Allah ba ce.
Haka ne.
In kuma babu, shikenan.
Sai mu miƙa waya cewa to akan wannan ma'auni da ke gare mu daga Qur'ani da Bible, to Bible ya tabbata littafin Allah ne. Amma in mun samu tunƙa da walwala, ma'anan tunƙa da walwala shine a iske magana mutum ɗaya ya yi magana akan abu ɗaya wuri daban-daban, sannan kuma suka sha bamban.
Eh, ƙwarai.
Wato suka je kishiyoyin juna.
Kamar wannan na umarni, wannan na hani.
Wannan hani. Kuma dukkan matsala ɗaya. Bari in baka misali. Yanzu misali, Bible ya gaya mana cewa mutum ba zai rayu sama ga shekara 120 ba. Mutum ɗan adam ba zai rayu sama ga shekara 120 ba. Wannan magana tana cikin littafin Farawa. Ka gane, Sura 6 aya 3, wato Genesis chapter 6 verse 3. Cewa a man shall not live for more than 120 years. To sai ga Annabi Nuhu ya shekar 950. Wannan magana cikin kuma Farawa a Sura ta 9 aya ta 29.
Oh, Bible ɗin ma ya tabbatar da haka.
Ai shi nake magana, ba kuma a Qur'ani ba. Kamin ka zan a Sura ta 29 Ankabut. Ko a Ankabut Allah ya magana ya ce abun nan
Walaqad arsalna Nuhan
ila qaumihi ko falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Alf sanatin illa 50. To mu aiko Nuhu, Annabi Nuhu, zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga mutanensa, sannan ya zauna a cikin su alf sanatin illa 50 ama, shekara duba 50 kenan, 950 years, kamar da Bible ya tabbatar a cikin littafin Farawa Sura 9 aya ta 29 cewa ya rayu shekara 950. Sannan wancan aya na farko ya ce mutum ba zai rayu sama da shekara 120 ba. Sai ka duba.
To.
Mutum ba zai rayu sama da shekara 120 ba, wanga ya yi shekara 950. To ya za ka haɗa wa'annan guda biyu? Kaga wannan ya zama tunka Da walwala, madalla.
Wani ya warware wani.
To ƙara gaba mu ɗauki misali. Da za ka je kuma kan matsalar Annabi Nuhu har yanzu. An yi ruwan tufana lokacin Annabi Nuhu, shine aka ce mu the flood of Noah. To Bible ya ba mu labarin flood of Noah a cikin Farawa Sura ta 5 aya ta 32. Bible ya ce ko da aka yi wannan ruwan na tufana, shine flood of Noah, Annabi Nuhu na da shekara 600 a bayan ƙasa. To sai gashi kuma cikin sam littafin na Farawa Sura ta 7 aya ta 6 aka ce ai ko da aka yi wannan ruwan yana shekara 600, shin 500, shin 500 na ko 600?
To, nan an samu ragin 100.
Nan an ce ina shekara 500 aka yi ruwan tufana, wato flood of Noah. The flood of Noah came when Noah was 500 years old. Wannan kuma ya ce it came when he was 600 years old. To yanzu 600 yake da ko 500?
Wanne za a
Wannan cikin Farawa Sura 5 aya 32, wannan ma cikin Farawa din Sura 7 aya 6, Genesis chapter 5 verse 32 as well as Genesis chapter 7 verse 6.
To, duk amma sura ɗaya ne.
A cikin littafi ɗaya ne Farawa. Shi littafi na farko na Bible. To mu ƙara gaba sai mu duba kuma da za mu karanta mu duba cikin littafin Yohana. Yohana Sura 1 aya 18, wato John chapter 1 verse 18. Haka kuma mu duba fa abun nan wasiƙa ta farko ta Yohana Sura ta 4 aya ta 12. An ce no man has ever seen God, ba mutumin da ya taɓa ganin Allah. Ba wanda ya taɓa ganin Allah. Sai gashi wannan Bible ɗin kuma ya gaya muna cewa mutane 74 sun ga Allah, 74 people saw God. A cikin Fitowa Sura ta 24 aya 9 zuwa 10 aka ce Moses, Aaron, Nadab and Abihu and 70 other elders of Israel, they saw God. Annabi Musa, Annabi Haruna, shine Aaron kenan, sannan Nadab, Abihu da sauran manya-manyan Bani Isra'ila su 70 sun ga Allah. Wancan ayan ta ce ba wanda taɓa ganin Allah. Wannan kuma ta ce wa'annan mutane ga sun ga Allah. To sai mu ce me?
Akwai Akwai.
Ba tun ƙara a wurin? To ba shi kaɗai ba, da za mu ƙara ga mu koma cikin Fitowa har yanzu, shine ake ce ma Exodus Sura 33 aya ta 20. Bible ya ce mun no man will see God and live, ba mutumin da zai ga Allah shi rayu. Idan ka ga Allah zaka mutu. No man will see God and live, duk wanda ya ga Allah zai mutu. To sai muka dawo kuma har yanzu cikin Farawa Sura 32 aya ta 28 zuwa 32, sai mu samu labarin Annabi Yaquba, wato labarin Jacob da Ubangiji. Wato Jacob ya yi wai kokuwa, faɗa suka yi da Ubangiji. Da suka yi faɗa da shi, sai Ubangiji ya kasa wato fin shan ƙarfin Yaquba.
Faɗa kuma ma a cikin aya abin ya zo.
Wato sun yi wrestling, sun yi kokuwa. Da ya kasa shan ƙarfin Yaquba, Sai ya yi dabara, sai ya karye masa kafansa.
Subhanallah.
Sai da ya ga safiya tana so za ta waye. Sannan Faɗa bai ƙare ba kuma bai nasara ba, yana jin kunyan mutane su zo su gan shi.
Faɗa ba ta kaya ba.
Sai ya dabara ya karye masa ƙafa, sai zai gudu. Shi Ubangiji zai gudu. Sai Yaƙuba ya riƙe masa riga ya ce ba za ka je ko ina ba sai ka albarkace ni. Saboda na yi faɗa da Ubangiji na ci nasara, sannan na gan Ubangiji ido da ido ban mutu ba. Kuma an ce duk wanda ya ga Ubangiji zai mutu. Ya ce na gan shi, I saw God face to face and my life is preserved. Na ga Ubangiji ido da ido sannan ga ni ban mutu ba. Kaga wannan akwai tun ƙadar wala. Ko ga duk wanda ya ga Allah zai mutu, sannan ga mutane sun ga Allah, ga wannan ma har da kokowa yayi da Ubangiji.
Kuma bai mutu ba.
Sai Ubangiji ya ce to tun da haka ya faru zan albarkace ka. Daga yau ba za a koma kiranka da suna Yaƙubu ba, za a kira ka Isra'ila. Za ka samu sunan Israel. Ya ce your name shall no longer be called Jacob, but you shall be called Israel because you fought with God and you prevailed. Ka yi faɗa da Ubangiji ka ci nasara. To wannan yasa aka canza masa suna aka kira shi Isra'ila. So ‘ya'yansa ne suke da Isra'ila. Kowa ce musu banu Isra'ila.
Haka ne.
Kaga wannan shi ma wani tanakuli ne.
Haka ne.
Idan muka duba har yanzu a cikin Farawa Sura ta 17 aya ta 12 zuwa ta 14, Bible ya gaya mana cewa circumcision is an everlasting covenant.
Na'am.
Wato circumcision kamar kaciya ko kwidu ko salasuwa, ya danganta daga wasan da ke amfani da shi.
To.
Wani alƙawari ne na har abada. Saboda Annabi Ibrahim ya yi kaciya, kuma lokacin da ya yi kaciyan nan yana da shekara 99 kamar da Bible ya kawo shi. Sannan har da Annabi Ismaila yana yaro ƙarami shi ma ai mai wannan kaciya wannan lokaci. Kenan yana ɗan shekara 15 kenan. Saboda ko da Annabi Ibrahim ya haihi Annabi Ismaila yana ɗan shekara 86, kamar da Bible ya kawo cikin littafin Farawa Sura ta 16 aya ta 16. Yana ɗan shekara 86 aka haihi Annabi Ismaila. To da shekara 99 aka umarce shi ya yawa kan shi kaciya, sannan yawa duk waɗanda suke gidansa tare da Ismail da musu kaciya.
Na'am.
To shine Ubangiji ya ce wato yin kaciya ɗin nan ko kwidu ko salasuwa, wato shi kan shi wato alƙawali ne na har abada. To sai gashi shi Paul a cikin littafin Galantiyawa Sura ta 5 aya 2 zuwa 3 ya ce duk wanda aka wa kaciya to Yesu Almasihu ba zai amfane shi da komai ba.
To.
Alƙawari na har abada. Sai ga Paul shine Bulus yana walwala karantarsuwa ta Yesu Almasihu. Idan ba za ku manta ba, wani karatu da muka yi nan wurin, ba zan manta ba, mun yi maganan cewa Bulus ya kawo maganan a canza ainihi the elementary doctrine of Jesus Christ. A yi tabbatunsu a kama maturity a cikin littafin Ibraniyawa Sura 6 aya 1. To sai gashi ne ta tabbata yana ce mutane bayan Ubangiji ya ce yin kaciyan nan alƙawari ne na har abada. Sai gashi bai yi tunanin abun nan wannan maganar Ubangiji wani, sai ce wanda duk aka wa kaciya Yesu Almasihu ba zai amfani da shi da komai ba.
To.
To wani zaka ɗauka? Kaga wannan shi ma tanakuli ne. Da za mu duba cikin littafin Yohana Sura ta 5 aya ta 1, ko kuma Sura ta 1 aya ta 5, wato wasiƙa ta farko ta Yohana. To za ka iske Ubangiji ana cewa Ubangiji wato haske ne ba duhu tare da shi. Shi haske ne ba duhu tare da shi. Amma idan ka duba cikin Zabura Sura ta 18 aya ta 11 aka ce Ubangiji zagaye yake da duhu. Shi haske ne ba duhu tare da shi. A'a, Ubangiji kuma zagaye yake da duhu. To wanne ne za mu ɗauka? Shin shi haske ne ba duhu ko kuwa yana zagaye da duhun ne? Ina fatar kana tare da To idan wato masu kallo da sauraro suna biye da mu, muna ƙoƙarin mu tsamo wasu tanakullai ne, wato tunƙa da walwala, wadda ita ke shine wani dalilin da zai samu tabbatar da littafi ba daga Allah ya zo ba.
Sosai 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 sosai. Haka ne, shine ma'aunin.
Don maganan Allah ba za ta samu tunƙa da walwala ba. Kamar misali yanzu.
To Allah shiga fata malam.
Na'am.
Misalan nan kana ta kawo su da yawa.
Eh, akwai su kuma da yawa har yanzu.
Kuma ka san ba shine jigon darasinmu na yau ɗin ba.
Na'am.
Amma bari mu yi wani adalci wa mai kallo da sauraro.
To. Na'am.
Irin wannan can an ce kaza, can an ce kaza. Mai yiwuwa wani zai tuhumi littafin Ƙur'ani cewa ai shi ma a can da can akan samu wani guri an ce kaza, an ce kaza. Misali a wani guri Allah ya ce kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba.
Na'am.
Innaka la tahdi man ahbabta. A wani guri kuma sai ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim.
Na'am. Na'am.
To ya za a warware irin kuma waɗannan misalan suna da yawa.
Eh, akwai irin misalan wanda da yawa kuma wanda har kiristoci ma suna karanta su ga musulmi suna nuna musu.
Yawwa to.
Idan za ka duba misali, wannan da ka faɗa tana ciki. Akwai misali kuma cikin sura ta 41 aya 9 zuwa ta 12, inda Allah yake bayanin wato daki-daki na yadda halittar sammai da ƙasa ta kasance.
Na'am.
Allah yake cewa qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn.
Qul a innakum.
Qul a innahum.
A innakum la takfuruna.
A qul a innakum latakfuruna ko?
La Billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn.
Na'am, billazi khalaqal arda fi yawmayn. Sai ya ce mi wa tadru an darin zalika rabbul alamin. Waja'ala fiha rawasi min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Sai Allah ya ce sawa al-sa'ili. To nan ana maganan wato daki daki, mataki mataki na halittar samai da ƙasai.
Haka.
Allah ya ce ya halicci wannan ƙasa cikin kwana 2. Ya sa mata duwatsu wanda suka rirriƙe ta da ƙawace ƙawacenta gaba ɗaya, wato abin da yake tsakaninta kenan, ya sa cikin kwana 4 daidai ga wanda suke iya tambaya akan wannan matsala. Da ƙarshe Allah ya ce sannan ya kammala ginansa halittar samai da ƙasai ɗin da sama su ma guda bakwai, saba a samawa tafi yau mana su ma a kwana 2. To in ka duba na halittar ƙasa cikin kwana 2, sanya mata duwatsu da ƙawace ƙawacen da ke bayanta da yi mata albarka da sauran al'amura su cikin kwana 4, kaga ya zama 6 kenan.
Haka ne.
Sannan ga wa'yancan na halittar samai bakwai cikin kwana 2, ya zama kwana 8 kenan. Sai ga can kuma a cikin sura ta 50 aya 38 Ubangiji ya ce wala qad khalaqna samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma masana min lugub. Haƙiƙa mun halarci sammai da ƙasai cikin kwana guda da abin da ke tsakanin su cikin kwana guda 6, cikin kwanaki 6. Sannan ya ce kuma ba mu gaji ba, gajiya ba ta kama mu ba.
To
To kaga nan kwana 6, nan ga daki daki Allah ya bar su sun zo kwanaki guda 8.
To.
Sukan kawo wannan su ai wannan shi ma tanakuli ne. To misali kuma har yanzu Allah yakan ce muna a wannan ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana.
Na'am.
Wato mala'iku sukan koma su taka inda Allah subhanahu wataala a cikin wani ne wanda yake kwatankwacin shekara 50,000. Amma da wannan yana cikin sura ta 75 ko a Qur'ani aya ta 3. To da zaka koma har yanzu sura 32 sajada aya ta 5 zaka ji ya ce yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uduna. Wato Allah yana controlling affairs al'amura daga sama, sannan ana mayar da su gare shi. Mala'iku sukan koma zuwa ga Allah subhanahu wataala a wani yini wanda yake kwatankwacin shekara 1000. Shin 50,000 ne ko shekara 1000? Duk wa'annan ana kiransu a musulunci wato misconceptions.
Na'am.
Ba contradiction ba ne, ba saɓani ba ne.
Na'am.
Saboda da za ka ɗan kusanci malamai za ka san bayanan su daki daki. Kamar irin wancan na farko.
Yawwa, yanda za a warware.
Kaga innaka latahdi ila siratal mustaqim. Wato abin da yake kai abin Allah ya ga mana cewa umma Allah rasulul balag. Shi manzo wanda aka aiko ba abin da yake kan shi illa ya isa da sako.
Na'am.
Wato wannan hidaya din ta irshadi ce. Wato ka nuna wa mutum hanya. Innaka latahdi ila siratal mustaqim, kana nuna wa mutum hanya, to wannan shine hanya daidai. Amma ka sa shi ya bi hanyar, aikin Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wato kamar da muke yanzu nan, ai muna karanta Qur'ani, mu karanta Bible, muna ga maka ga abin da gaskiya take, kuma muna karanta daga littafin ka ne, kuma muna baka reference na ka koma gida ka ji abin da muka faɗa, ka rubuta, ka ɗauki Bible ɗinka ka duba haka ne ko ba haka ɗin ba ne. In haka ne, to mun aza ka ga hanya madaidaiciya. Ya rage gare ka kai ka bi ko ka bi, ba aikin mu ba ne.
Wato dai shiryarwa na a gwada gaskiyan, wannan ba Annabi ba ma al'ummarsa suna iya yi.
a gwada, a nuna hoton gaskiya, haska maka. Kowa Gashi muna yi yanzu nan.
Amma kimsa wa mutum zuci har ya bi.
imani a zuciyar Ya bi wannan aikin Ubangiji ne.
Shine aka kore. Na'am.
Kai ba za ka iya ba.
Na'am.
Don kana son mutum duka, ba za ka sa masa imani a zuciyar shi ba, ba za ka sami shi yadda da abin da ya karantar da shi ba, amma kana gaya mutum gaskiya, wannan shine gaskiya.
Ka ko san ko ya ji ya saurara, an fa zuciya bata karɓa ba.
To ai shi yasa Allah yake cewa a sura ta 18 aya ta 29 a Qur'ani, ko yake cewa wato gaskiya ta zo muku, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ko ka faɗi gaskiya daga Ubangijinka, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirta. Amma kai abun sani shine inna atadna lil zalimin ko nara. Wato In ka nuna mutum gaskiya sai ka bar ta nan.
Na'am.
Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama to wannan shine ma'anan wancan.
Na'am.
Za ka wa mutum irshad, ka nuna masa hanya ga ta.
Mm. Mm.
To ka haskaka masa hanya, wannan ita ce hanya ta gaskiya.
Mm.
Ya rage gare shi in ya ga dama ya bi hanyar, in ya ga dama kada bi, amma kai ba za ka iya sa masa imani ko yadda da abin da ka gaya mishi ba.
Haka ne.
Wannan shine.
Eh.
In ka duba kuma wancan gaba, akwai abin da masu lissafi ke cewa cumulative frequency.
Na'am.
Don za ka iske Ubangiji ya yi amfani da wani harafi wanda yake haɗa magana ta farko ta ƙarshe.
Mhm.
Yake cewa bayan ya gaya mana kuna abin nan qul atakfuruna, haka ne, qul atakfuruna billazi khalaqal arda, ina ganin haka yake.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Wato ko kuna kafircewa Ubangiji wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu, a cikin kwanaki guda biyu?
Mm.
To halittar ƙasan da aka cikin kwanaki guda biyu ba a barta haka nan ba, don da Allah ya halicci ƙasa sai da ya sa mata wasu sinadarai da za su riƙe ta. Shi yasa wani professor wanda ke geologist ne, da ake ba sa bayani game da masanin irin ƙasa kenan, ana ba shi bayanin yadda Allah ya yi bayanin ƙasa, ya ce tana da wasu haƙora ko kuma in ce roots, wato sayyu, wayanda su jijiyoyi wayanda suke riƙe ta a ƙasa.
Mhm. Masanin ilimin ƙasa kenan. Mm. Eh, jijiyoyi. Mm.
Ka gane? Shi yasa ake cewa wa alqaina fil ardi rawasiya an tamida bikum.
Mm.
Ka gane? A cikin sura ta 16 aya ta 15 Qur'ani kenan, Allah yake cewa wa alqana abun
Mm. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida.
wa alqafil ardi cikin abun Nahl kenan, wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum.
Mhm. Mm.
Wato Allah ya sanya duwatsu a cikin ƙasa domin ta riƙe kar ta girgiza ku. Wato an samu da jijiyoyi masu riƙe ƙasa ɗin kada ta girgiza da su. Ina fata ka fahimta.
Mm.
To shi yasa ci gaba da halittar ƙasan ne sanya duwatsun, shi yasa Allah ya ce waje ala fiha rawasiya min fawqiha, ya sa wawan ada tsakanin wacce aya da wannan aya don a haɗa wannan mawajin, shine aka ce mai conjunction in English.
Mm. Mm. Eh.
Wannan wawun ɗin na adafi ne, haɗa waccan magana ta farko da wannan ta biyu, sai ya zama wannan ayan ta biyu ci gaban wancan aya ce.
Mm. Eh, duk a wancan kwana biyun ne dai.
Duk a wancan kwana biyun ne. Saboda haka sai aka samu ƙarin kwana biyu wurin sanya duwatsun da sa mata albarka da ƙawace ƙawacin tafi arba'ata ayyam suka zama kwana 4.
Mm. Eh.
Daga ƙarshe sai Allah ya sammai su kuma guda bakwai cikin kwana biyu, sai zama sun zama kwana 6 cikakku.
Mm. Haka ne.
Sun yi da wacce ayar da take magana a cikin Suratul Qaf, wato sura ta 50 aya 38 da Allah yake cewa wala qad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam wa ma masana min lugub.
Eh. Mm. Walaƙad khalaqna as-samawati wal ard. Mm. Sittati ayyam. Mm. Na'am.
To nan kuma kayan mu ƙara gaba, nan aka samu wani irin ƙaton matsala.
Na'am.
Wato a addinin Kiristanci sun yi imanin da Ubangiji ya halarci sammai da ƙasa cikin kwana 6.
Mm.
Amma ga na bakwai Ubangiji sai ya je ya zauna ya huta ya yi refreshing kansa.
To ya gajin kenan.
Ya gaji. Kaga mu ko Qur'ani ya gaya mana cewa bayan yayi wannan kuma wa ma masana min lugub, don abin da yake ka'ida shine a inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqul lahu kun fayakun.
Mm. Mm. Mm.
Ubangiji in ya ni nufin yin abu zai ce masa kawai zamo sai ya kasance.
Mm. Mm.
Maganan gajiya gare shi ba taso ba.
To ya yayi nufin halittan sammai da ƙasan har ya kai kwana 6?
To kaga hikiman da yake ciki shine Ubangiji yana nuna wa al'umma wato bayinsa tafiyar da al'amura a hankali a hankali.
Me ke hikimar cikin hakan? Mm. Mhm.
Shi yasa a wani hadisi magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato gaugawa ta shaiɗan ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Ba a gaugawa, amma bi a hankali wato shine na abin nan muminai.
Eh.
Saboda haka Allah yana nuna wato yana koya mana bin al'amura a hankali a hankali, ba sun gagare shi ba ne.
Eh, wato ba sun gagare shi ba ne sai a kwanakin, amma kaman ga samfurin yadda za ku yi rayuwa a riƙa ɗaukan abu mataki.
Eh, amma sannan haka ya tsara abin ya kasance kuma domin ya zama darasi a gare mu.
Mhm. Mm.
Mu bi al'amura a hankali a hankali har mu cimma abin da muke buƙata, ba don ya kasa ba.
Mm.
Don akwai al'amuran da yi da maganan ku zamo su kasance. Da zan baka misali a cikin Farawa, Genesis kenan.
Mm. Na'am.
Sura ta 1 aya ta 3, Ubangiji zai halicci haske sai ce let there be light and there was light.
Mm.
Haske ya kasance sai ga haske. Sai ce let the earth bring forth living creature of their kind. Sai ga giwa, ga zaki, ga kura, ga damisa suna fitowa kawai, suna fitowa halittu daban-daban.
Mm. Halittu daga cewa ku zamo.
Cewa ya kawai ƙasa ta fidda dabbobi, halittu daban-daban, sai ga suna fitowa. Let there be, let there be, haka Ubangiji ke al'amuransa.
Na'am.
To saboda haka wannan ayoyin da muka karanta ba su samu matsala da wancan ayan ba.
Mm. Eh, eh, haka ne. Eh, to.
Sannan haka dai in ka ɗauko misalan gaba ɗaya da muke da su a Ƙur'ani suna da yawa, za ka iske duk kowanne yana da nashi misali.
Eh. Eh, to malam, warware wancan ayan mana da ka kawo ta, in ya so sai mu yi gaba.
Wani ciki, wani aya.
Na alfa sanatin mimma da hamsina alfa.
Na'am, sannan maganar Ubangiji yana Gudanar da al'amuransa daga sama zuwa ƙasa, sannan mala'iku suna komawa da sakamakon al'amura zuwa ga Allah subhanahu wataala a wani yini wanda tsawonsa shekara 1000 ne, wancan kuma tsawonsa shekara 50,000.
Mm.
Akwai bayanai tattare da dama za su maka bayanin wa'annan abubuwa.
Na'am.
Da za ka duba Ibn Kathir tafsiri kuma za ka ga ya kawo bayanai da dama. Na farko dai Allah ya ce a wancan yini wanda zai yi kwatankwacin kamar shekara 50,000 ga kafirai ne, saboda Allah ya ce alkafir ne gairu yasir. Wannan dama wannan ranan ga kafirai ba mai sauƙi ba ce ko kaɗan.
Mm. Mm.
Kwanan nan ɗaya suna ganin shi kamar shekara 50,000 saboda irin tsananin azaban kiyama. Kasan Allah ya gaya muna a cikin sura ta 22 ko farkon sura Allah yake ce muna ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle ne girgiza tashin hankalin ranar alkiyama abu ne mai girma. To a wannan yini kafiri wanda bai imani da Allah ba, wanda bai ashi musulunci ba, bai shiga musulunci ba, lalle zai ga rana ɗaya ta yi tsawon kwatankwacin shekara 50,000.
Mm. Mm. Mm.
Sannan wancan inna yawma inda rabbika alfa sanatin, wato wannan ayar na karanta tana fassara wancan aya, yinin ranar alkiyama in ka kwatanta shi da yinin nan duniya, saboda ranar alkiyama rana ce wadda ba rana ba wata za mu je da su ana kidayan kwanuka.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka za ka iske yinin kiyama ɗaya yana da kwatankwacin shekara 1000 da muke kidaya a nan.
Mm.
So kowanne na tafiya da al'amuransu daban-daban ne.
Haka ne.
Sannan waccan aya kuma za ka duba wato mala'iku suna zuwa jewa suna komawa inda Allah.
Mm.
Tsawon tafiyan da yake tsakanin nan duniya har zuwa al'arshi na Ubangiji, inda Ubangiji yake saman saman bakwai, kowane mataki tsawon wannan abun nan nafiya ta farko, wato misali mataki na sama'u na farko da tsawonsa da kuma nisan tsakaninsa da ta biyu da kuma faɗin ta biyu ɗin da nisan tsakaninsa zuwa ga na uku, har haka za ka iske wato kusan nisan tafiyar shekara 50,000 ne.
Eh. Haka. Mm. Mm. Har can. Mm.
Akwai nisan tafiyar shekara 35,000 tsakanin mataki na farko zuwa sama ta bakwai. Sannan tsakanin sama ta bakwai zuwa al'arshi Ubangiji akwai nisan tafiya 15,000.
Mm.
Wannan shi zama 50,000.
To.
Ibn Kasir duk ya kawo wannan bayanai a cikin tafsirinsa.
Mm.
Idan ka duba za ka gan su suna magana kan abubuwan daban-daban.
Mm. To kenan dai a nan sai mu ce ko da wani ya ga wata ayan da bai fahimce ta ba, ƙwaƙwalwarsa da ganewansa ne bai riski wajen ba a Ƙur'ani, ba wai tufka da warwara ba ne.
Wallahu ta'ala alam. Na'am, na'am. Eh, ai ba wannan ba.
Na'am.
Allah subhanahu ta'ala yana ai kalubalanta al'umma. In kana ganin wannan Qur'ani ba maganan Allah ba ce, sai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina to fa'atu bi suratin min mithlihi.
Mm. Mm.
A sura ta 2 aya ta 23 Allah ya ce in kana shakku, kuna shakkun abin da muka sauka mu ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine alqur'ani, to ku yi ku kawo kutan kutan shi mana, ku je ku yi irin shi ku kawo, sannan ku kawo shaidan ku wanda bake ba Allah kuma bayan Allah in kuna da gaskiya.
Haka ne. Mm. Mm.
Wannan magana sura ta 2 kenan aya ta 23.
Mm.
Da za ka ƙara sa koma sura ta 10 aya 37 zuwa 38, Allah ya ce ma kana hadhal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil kitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara qul fatu bi suratin min misli wa da'u man ista'tum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Mm. Mm. Min rabbil alamin.
Allah yake cewa ma kana hadhal qur'anu an yusra min dunillah, wannan qur'ani bai kasance irin wanda ake iya kagawa ba ne kuma bayan Allah, ba wani mutum zai kaga qur'ani.
Mm.
To shine Allah ya ce a waton la raiba fihi ma kana hadha alqur'anu an yusra min dunillah walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitab is a confirmation of the previous scriptures and a fuller explanation of the book.
Mm.
Wato tabbatar da wayanda suka gabata ne da kuma cika karan cikan bayani na wayanda suka gabace shi.
Mm.
Shi za ka samu wata magana da wani hukunci da ke cikin Injila ko a Taura, Qur'ani ya shafe ta, ya zo da mafi sauƙi gare ta ita.
Haka ne.
To saboda haka ya zo da cikakken bayani game da waɗanda suka gabata tare da kasancewa su kuma daga Allah subhanahu wata'ala ne.
Mm.
Sai ya ce la raiba fihi, ba shakku a Qur'ani, min rabbil alamin, daga ubangijin talakai yake.
Mm.
Amma Allah kuma sai ya ƙara ce muna an ya qulu naftara, shin ko suna cewa kai ne kai Muhammadu ka kago Qur'ani ka zo da shi?
Mm.
To in suna ganin kamar kai ka kago shi, kai mutum ne kamar su. Saboda Allah ya gaya mana a sura ta 18 aya 110 yake cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, ko ba haka ba, annama ilahukum ilahun wahid.
Mm.
Wato bi ma'ana Shi mutum ne kamar kowane irin mutum. Bambancin mu shine Allah ya masa ina masa wahayi matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in shi irin shi da yake mutum ne kaman ka zai iya ƙago Qur'ani mai sura 114, Allah ya ce to ka gaya musu su ƙago irin shi mu gani.
Su ma nasu.
Ba ma shi ba, fa'atu bi suratin min mithli, sura ɗaya, to ku kawo ko sura ɗaya kutan, ba ma shi ba, a Qur'ani Allah ya kawo mana cewa ku ƙago, kun ci shi ya ƙago ya ƙirƙiro Qur'ani ko, to kuma ku ƙirƙiro Qur'ani ko kuma ku ƙirƙiro sura 10 kawai.
Kansa.
A cikin aya ta 11, sura ta 13 zuwa ta 14, Allah yana cewa am yaqul naftara, ko suna cewa kai ka ƙirƙiro Qur'ani, dan fa'atu bi ashar suwarin mithlihi muftarat, ku kawo surori guda 10 kwatankwacin Alƙur'ani kuma ƙagaggu kamar da kuka ya ƙago. Fa in lam yastajibu lakum ko fa alamu annama unzila bi ilmillah wa alla ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. To in har sun kasa, to ku sani tabbas babu abin bauta da gaskiya sai Allah. In har sun kasa cimma wannan challenge, ba ma shi ba, da za ka koma sura ta 17 aya ta 88 a Qur'ani, har yanzu Allah ya sake jeho wannan, ya ce qul la in jama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da al'umman mutanen da aljanu za su haɗu wuri ɗaya domin su zo su ƙago kwatankwacin alƙur'ani, ba za su iya ba. Ko da ko sashe yana taimakon sashe tsakanin su, ba za su yi Qur'ani ba. To kaga akwai ƙalubale da yawa da Allah yake jefa wa bayinsa in suna shakkun Qur'ani ba daga Allah wani su kawo irin shi. Kamar da kaga an yi Bible ɗaya, an sake na biyu, an yi na uku, an yi, ana ta yi ba a bari ba, har gobe ana gyara, ana revising, ana editing, ana sauransu. To Qur'ani kuma kana ganin shi haka nan har yanzu ba wanda ya canza shi. Ina fatar ka fahimci ne. To wannan ƙalubalen da Allah ya kawo Qur'ani shi zai ƙara tabbatar maka cewa lallai maganar Allah ce, saboda har yanzu an kasa samun mutum da zai iya Qur'ani.
Sosai sosai.
An yi Larabawa wayanda suke ba musulmi ba ne, kuma suna na har yanzu suna takama da yaren na Larabci, amma har yanzu sun kasa yin ko sura ɗaya. Kamar da Allah ya kalubalance. Sannan wannan ƙalubale yana a cikin Alƙur'ani yau shekara 1434. Wannan ƙalubalen na nan har yau ba wanda ya iya ƙirƙiro Ƙur'ani. Saboda haka wannan sai ya tabbata maka cewa Ƙur'ani maganar Allah ce.
Haka ne.
Sannan ba wannan kaɗai ba, akwai ƙarin dalilai za su tabbatar maka maganar Allah ce Ƙur'ani. Da za ka koma cikin Ƙur'ani sura 34 aya ta 6, ko ka koma cikin sura ta 22 aya ta 54, za ka iske Allah yana muna bayanin cewa ai waɗanda Allah ya ba ilimi ma, wa yaral ladzina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Waɗanda Allah ya ba ilimi, masu ilimi suna nan suna gano cewa ho Qur'ani maganar Allah ce, gaskiya ne. Ta wani hanya? Zan baka misali, Professor Dr. Taxon, professor na dermatology, wato skin, fata shi ya karanta, kuma professor ne, kuma reference professor a University na Toronto. Da aka kawo masa ayan Qur'ani a sura ta 4 aya ta 56, Allah yake cewa innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama najat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Wato wayanda suka kafirce mu ayoyin mu, su san za mu jefa su a cikin wuta, kuma duk lokacin da fatan su ta ƙone, ta babbake, ta toye, ta canye gaba ɗaya, za mu canza musu sabuwar fata liyazuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Professor na dibi wannan aya da karatun da ya na professor na dermatology, sai gano cewa lalle akan fatan mutum akwai abin da ake cewa receptors, akwai pain receptors, sannan akwai neurons, ana kiransu motor neurons, wanda idan ka taɓa abu mai zafi ko mai sanyi, wannan abun da ka taɓa, kamin ka ji zafinsa ko sanyinsa, sai waɗannan receptors sun karɓi wannan taɓin da kai masa, sun fasin zuwa ga wannan motor neurons, za su sheko da shi zuwa ga kwakwalwar mutum. Ƙwaƙwalwa za ta interpret ya lalle wannan zafi ne ko sanyi ne, zafin na da tsanani ko ba da tsanani gare shi, ko sanyi na da tsanani. Sannan wannan abun ya dawo ga wannan bagiren da aka taɓa. Kamin ka ji zafin ko ka ji sanyin, duk wannan abun ya faru within abun nan milliseconds abun ya faru.
To. Eh.
To idan aka ce nan ta ƙone kenan, ba ta kenan, ba za ka ji wannan zahin ba, wannan impulse ɗin, you are not going to feel it. To saboda haka idan fatar ta ƙone, ba a jin impulse, maganan jin azaba babu shiga mutum kenan, tunda ba fatan. Shi yasa sai gano cewa lallai wanda ya wannan abun ko a lokacin da ake ce aka yi Qur'anin nan, aka sauka da Qur'anin nan, babu wani technology da za a iya gano cewa akwai Abun nan receptors, akwai neurons wanda in sun ƙone ba maganan jin zafi ko sanyi ko kuma wani impulse. Saboda haka ya tabbata wannan magana Allah. Shi yasa Allah ya ce idan ta ƙone za mu sake sa maka wani sabon fata, li yazuqul azab, domin su ɗanɗani wannan azabar. Kenan in babu fatan sabuwa ba za su ji azabar ba, saboda waccan ta ƙone, ba receptors, ba neurons. To akan haka bawan Allah nan gagga ba abin da ya kamata shi ce illa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, sai shiga musulunci.
Allahu Akbar. Allahu
Wannan ɗan ƙaramin misali kenan. Da za mu duba wajen Professor Keith Moore, da za mu koma wajen Professor Rao, da za mu koma wajen Professor Armstrong, duk wayannan za mu ga sun ba da shahada akan Qur'ani magana Allah ce saboda irin wayan ga abubuwan.
Wato kar mu shiga to To kar mu shiga waɗannan misalan domin kaman ɗan ƙarin bayani cikin zance ne ma ta ɗan suɓutar da mu muka koma cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Ta samu karkata haka. Na'am. Na'am.
Muna maganan mizani ne don gane da yanda za mu auna littafi.
Na'am. Na'am.
Shin sauƙaƙƙe ne daga Allah ko ba sauƙaƙƙe ba?
Na'am.
Wannan mizanin da ka ambata kuwa za a yi awo da shi cikin Ƙur'ani, za a iya awo da shi kuma cikin Bible ɗin.
Na'am. Cikin Bible. Na'am.
To awon mu ta nuna mana akwai saɓani da tufka da warwara da ɓatanci da cin mutunci wa annabawan Allah, ciki har wanda suke da'awan ma an saukar masa da Bible ɗin.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Don haka in an ce dunƙulalliyar zance game da littafin Bible, me za ka ce?
Ba maganar Allah ba ce, wato akwai maganar Allah ciki, akwai maganar annaba, akwai historians.
Na'am.
Saboda haka shi yasa aka ɓata shi, ba za a kira shi maganar Allah ba.
Na'am.
Saboda akwai ta Allah, akwai ta annaba, akwai ta masana tarihi wanda suke ba Allah ba ne. Kuma akwai misalan su har yanzu. Korintiya ta farko Sura 7:25. Bulus yake cewa game da matan da ba su yi aure ba, ban da wani abu daga Ubangiji, ina ba da ra'ayin kaina ne. Kaga ɗan misali kenan.
Ban fahimci zancen ba.
Game da mata wanda ba su da aure. Ya ce bai da wani hukunci da ya karɓa daga Ubangiji.
To.
Ba an ce duka scriptures are being inspired by God ba, Allah yake inspiration nasu, wahayi ne. Ya ce to ban karɓi wani wahayi daga Ubangiji ba, ina ba da nawa ra'ayi ne, I'm giving my own opinion. A wannan magana Allah ce? To kaga irin wannan abubuwan akwai su da yawa.
Ya faɗi.
Dan dai ba abun nan ne da mun ƙara fayyace al'amuran.
Haka ne.
Insha Allah.
To masu kallo da sauraro, za ku yi mana ahuwa. Ahuwan da za ku yi kuwa, mun ce wannan zama tamu za ta tattauna ne dangane da alaƙar littafin Bible da littafin Alƙur'ani.
Na'am.
Sai ga shi garin ƙoƙarin cika ɗan wani gaba da muka bari, lokaci ya sake ɗaga mana hannu saboda dogon bayanai da sharhi da ƙarin bayani da ya mamaye lokacin. Muna fata masu kallo da sauraro za ku biyo mu a darasi na gaba wanda za mu tattauna akan wannan. Kuma don ƙarin bayani ko neman tambaya, in ma dai ƙalubale ne, muna da namban waya wanda za ku gan shi akan sikirin ɗinmu, wanda za a tuntuɓi malam a kai kai tsaye, wanda lambar ita ce 081 27 51 84 80. Wannan gashi nan rubuce akan sikirin, za a gan shi. Insha Allahu da an tura ko ta hanyar takaitacciyar rubutu ne ko ta hanyar buga waya, da izinin Allah da a samu malam kuma za a tattauna, ƙofarsa a buɗe take. Yanzu kan sai mu ce sai in Allah ya sada mu a darasi na gaba. A madadin shi Malam Shehu Usman Abubakar, Malam muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma muna fatan za ka amsa gayyatar mu a darasi na gaba.
Assalamu alaikum. Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, insha Allahu ku biyo mu a darasi na gaba.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.